Barka da zuwa Taskar Makaranci. Barkanmu da dawowa. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, to don Allah ku taimaka ku danna min subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti, ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Mata cewar yayansu ya sa aka kawo mata daga shagonsa mai suna Only iPhone da ke cikin gari. Wayarta da ta ninka tata a tsada da kyau ta kamfanin iPhone ɗin ce da layi har da katin da har yau ta kasa cinyewa duk irin kale-kalen a wajen su YouTube da Instagram da su TikTok bata gama cinyewa ba don masu nauyi ne. Lambar Abdallah da ke nuna wa cewar shine ke kiranta ya saka ta lumshe idanuwanta, hawayen da suke mata zafi a ciki suka fita. Ta sauke ajiyar zuciya ta goge fuskarta, sannan ta ɗaga a nutse ta yi sallama. "Angel, ina gidanku fa, amma ban shigo babban filin wajen Malik ba. Ina daga nan wajen masu tsaro na ɓarin dama. Kin ga dare yayi, ba za a bar ni shiga da mota har can ba. Ni kuwa ƙirjina ke min nauyi, bana jin daɗin jikina yau." A hankali ta haɗiye yawun da ke maƙogwaronta, sannan ta ƙarasa wajen masu tsaron babbar ƙofar. Yana jin ta. Ta sanar masu su bar shi ya shigo, don ya riga ya zo, ba zai yiwu ta mai da shi ba. Gashi ya ce ba shi da lafiya, dole za ta kula da shi. Tana nan tsayen har ya ƙaraso, aka buɗe masa ya shigo da motarsa, sannan ta ƙarasa ta ɗan ɗora hannayenta ta leƙa kanta tana kallon sa ta ce, "Why kake son yawon dare tsakanin hanyar nan da ba ta da wani kyau kuma baka da lafiya?" Idanuwanta yake kallo yadda suke nuna alamun jiƙa ya ce, "Mai zai hana ni zuwa inda kike banda mutuwa? Mai zai hana ni zuwa na ganki banda mutuwa? Na zo na ga amaryana ne. Wai kin san an bani ke? Za a tabbatar min da ke nan da sati 2 idan ba mutuwa ce ta ɗauke ni kafin lokacin ba." Idanuwanta ta suke da suke yin yaushi ta ɗora masa. A sanyaye ta furta, "Abdallah, kar ka ɗaga min hankali." Murmushi yana kallon ta ya ce, "Kuka kika yi?" Da sauri ta ɗan zaro ido tana kallon sa ta ce, "Kuka kuma?" Kai ya gyaɗa yana kallon ta, sai ta yi murmushi ta girgiza kanta ƙasa ƙasa ta furta, "Ka je gida please, ka kular min da kanka. Sai idan kin min alƙawarin za mu yi waya." Ya faɗa yana turo baki, hakan ya sa ta yi ‘yar dariya ta ce, "Za mu yi waya da kai ɗan saurayina." Yana dariya girgiza kai ya ce, "Allah akwai maganar da bamu gama ba, kuma ke ba kya son surutu ta waya. Please ki shigo." A dole ta buɗe gaban motar ta shiga ta zauna tana sauraron sa. Yana kallon ta ya ce, "Dangane da maganar yarinyar da na taɓa yi miki a lokacin da nake Morocco. Angel, kin ga na faɗa miki ina da matsalar haihuwa. Kin san da wannan ko? Shine nake tsoron zaman mu ba yara na iya saka ki damuwa. Kin amince mu ɗauko ta?" Shiru da ta yi tana nazari, a nutse ta dube shi ta ce, "Da ka ga ban nuna damuwa akan rashin haihuwarka ba, don ni ma bana son haihuwa saboda yadda duniya ta zama. Ƙwarai, akwai na kirki da cike a duniya, sai dai masu muguntar sun fi yawa. Ni idan aka bar ni ba zan iya raɓar da kowace halitta a matsayin wacce zan iya kukan jini idan ana yi bayan mutuwa ba, in aka haɗa irin zalunta ta da aka yi. Abdallah. Ina da ciwo mai girma da aka haifar min wanda ya saka min tsoron haihuwa. Ina tsoron na haihu na tafi na bari abin da na haifa ya fuskanci kwatankwacin rayuwar da na yi ko fiye da haka. Da da hali ka bar ta a hannun da za ta rayu ta ji daɗi. Ka yi mata dukan abin da ya dace na rayuwa, amma kar ka bani." Ta ƙarashe tana sada dubanta don sam ba ta so ta yi kuka akan maganar nan. Ya jima zuciyarsa na tsintsinkewa, ya jima yana jin zafi a ransa na tashin hankalinta, kuma har sai da ya ayyana kalmar Allah ya saka mata a ransa sannan ya furta, "Ki yi haƙuri. Ba haka zai hana ki neman farin ciki ba. Yara su ne farin ciki, yara su ne kwanciyar hankali. Idan har baka haihu ba, in Allah ya sa kana da damar ɗauka, ka riƙe da ka ɗauka ka riƙe. Allah shi yake da komai. Dan iyayenki sun rasu sun barki ba yana nufin ke ma za ki rasu ba, ki bar jajayen sawunki ba. Komai na Allah ne Angel. Ki yi haƙuri kin ji?" Kai ta gyaɗa a hankali ta buɗe motar ta jiyo tana kallon sa a tausashe ta ce, "Ka huta lafiya." Kasa amsa ta yayi har ta fita ta tsaya tana kallo ya juya motar ya fice. Suka rufo sannan ta juyo tana tunanin Allah ya sa yanzu Hajiya ta koma ɓangaren ta, dan an ce za su yi zama ita da ba da Yusuf, kuma tana matuƙar son yi masa godiya. Wallahi har ranta take son yi masa godiya na irin yadda ya kula da lamarin uncle. Kai kuma ma ya dace a ce ga.
Ta yi godiyar, sai dai bata san ta yadda za ta same shi ba yanzu. Rabonta da shi tun a kicin ɗin nan, bayan nan ba su kuma haɗuwa ba. Bata san lokacin shigowarsa da fitarsa ba, amma a yanzu da ta ga masu tsaron lafiyarsa a can tsaitsaye, ta tabbata yana ciki. A nutse take tafiyar har ta kama ƙofar falon ta shiga da sallama ciki-ciki, tana lumshe idanuwanta saboda sanyayyen ƙanshin da ya shige mata hanci da sanyin da ya daki fuskarta da hannayenta. A hankali ta ɗora idanuwanta a bayansa saboda irin tsayuwar da ya yi, hannunsa wajen kunnensa, ga dukkan alamu waya yake yi. Kasa gaba ta yi ko baya har sai da ta ga alamun zai juyo, da ta ɗan motsa a hankali, amma kuma bata ƙaraso ɗin ba har ya juyo yana waya ɗin, sai dai idanuwansa na sauka a kanta. Ya yi shiru da maganar da yake yi, tamkar ana ƙwata a bakinsa don ransa ya mugun ɓaci, ce domin zaman nan da aka yi don a faɗa masa ne tarewa za a yi nan da sati 2, dole zai tare da mace matsayin tasa, da kuma bikin yarinyar nan kome da bikin sarautar mace aka ce zai tare da ita, wacce za ta zamo zaɓi ce daga Hajiya, tunda da ranta dole za ta zaɓa masa matarsa ta farko kamar yadda suke yi. Da a ce ta rasu ne, sai mahaifiyarsa ta zaɓa masa. Kansa ya ɗauke ganin ta juyo ta sake zuba masa ido a karo na biyu, ta ƙi ɗauke dubanta a kansa. Ya ci gaba da maganar har ya gama, ya kashe kiran, ya wurga wayar saman kujera. Sannan ya ƙarasa ya zauna yana jin tamkar kansa zai fashe da ciwon kai. A sanyaye ta ƙaraso inda yake zaune. Da farko ta zauna saman kujera nesa da shi kaɗan, sai kuma ta sabko ta sabto ƙasa ta duƙa jikin kujerar. A tausashe sosai ta ce, "Barka da warhaka, Malik." Shirin da ta ji ya saka ta ɗagowa a hankali ta ɗan kalle shi, ta ga yana nan faɗin. Amsawar ce bai yi ba, don haka ta sake mai da kanta a tausashe ta ce, "Dama ina ta so na yi maka godiya ne. Allah ya saka da alkhairi, na gode, na gode, mun gode, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi irin yadda ka fito da abana ka kai shi asibiti." Rauda, ya furta a can ƙasan maƙogwaronsa, wanda ya sa ta ɗago da sauri saboda irin yadda amon ya ratsa dukkanin sashin jikinta. Idanuwansa da ke lumshe ya buɗe a kanta sun yi jajir, ya watsa mata wani kausasshen kallo. A kausashe ya ce, "Ki ɓace min da gani." Da sauri ta sake zuba masa ido, ganin kallon da yake yi mata ya sa ta sake dubansa, ta ƙi tashi ɗin don sai da ta ji ƙafafuwanta sun mutu murus da tsabar tunanin me ta masa, me aka yi. Katse mata tunani yayi a lokacin da ya miƙe, hannayen nan nasa da ke da girma irin na ƙarfan maza ya dunƙule ya ƙaraso inda take. Hakan ya sa da sauri ta yi zaman ‘yan bori tana ruƙunƙume jikinta saboda mugun tsoron da ya kama ta kar a je ya dake ta. Rai ɓace ce, "Na ce ki fita daga idanuwana, ki fita a idona, ki fita a rayuwana, tunda ke ba kya ji, ki tashi ki bar nan." Ya idasa faɗa da ɗan ƙarfin da ya sa ba da ke ɗakin ma miƙewa da sauri ya fito, ma na bin sa a baya. Ita kuma a lokacin da sauri ta miƙe tsaye jikinta na rawa, ta juya da sauri ta yi ciki, kuka na ƙwace mata, wanda da za a saka mata wuƙa a wuya ba za ta ce ga takamaimai abin da ya sa ta kukan ba. Idanuwan da ya bi ta da su ya risinar a saman leɓenta ya furta, "Rauda, kar ki dawo min garaje a duniyata. Rauda, kar ki yi abin da zan tsane ki." Ma da ke tsaye dab da ba suna kallon sa, gabanta na faɗuwa da abin da suke gani a idanuwansu, ta buɗi baki ta ce, a tausashe sosai ma ta ce, "Yusuf, me yake faruwa, my life?" A hankali ya sake duban mahaifiyarsa da mahaifinsa da ke tsaye suna kallon sa, kansa da ke sarawa ya ƙara riƙewa, ga gumi yana haɗawa. Da ƙyar ya iya rintse idanuwansa ya sake buɗewa, yanzu ba tun ƙarfi yake magana ba don burinsa ya sauke abin da ke ransa. Sannan ya nufi ɗakin sa yana kallon ma ya ce, "Yaya za ku ɗauko yarinyar matsayin 'yar cikin ku, ku ƙyale tana abubuwan nan? Ita shikenan ba ta da lokacin kula maza ne? Zance fa ta fito daga motar namiji a irin wannan lokacin. Mace ce fa, shikenan ita ba ta da kamun kai?" Hankali tashe ma take kallon sa, ba kuma sai ya harɗe hannayensa, shi ma nasa hankalin a tashe, amma kuma na ma ya fi nasa. Ma na kallon sa ta katse shi da faɗin, "Subhanallah, wai wace baby? Ni tunda nake ban taɓa ganin ta da wani bayan Abdallah ba. Ko wani ya zo wajenta ba da labari ne?" Mama yana kallon ma ya ce, "Shi ɗin muharraminta ne da zai rinka zuwa yadda ya ga dama a lokacin da ya ga dama?" Mamakin ma ya ƙaru. Ta yi gaggawar faɗin, "A'a fa Yusuf, a'a fa. Abdallah ai ba ko da yaushe yake zuwa ba. Kuma yanzu da aka saka ranar auren su, ai shikenan ya gama zama ɗan gida." Ikon Allah kawai ya tsaya yana kallo kafin ya girgiza kansa ya nufi ciki. Da sauri ta ɗaga ƙafarta da nufin bin sa, baya riƙe mata hannu. Da hannunsa ya mata alamun kar ta je, shi ya bi bayansa. Makam abin neman fin ƙarfinta ya yi. Da ƙyar ta iya komawa ta nufi ɗakin su Rauda. Ba na shiga ya wuce bedroom ɗinsa.
Zaune ya same shi bakin gadonsa yana riƙe da kofin da ya jiƙa maganin ciwon kai, don yana shiga ya ɗauka ya wurga cikin kofin, ya zuba ruwa yana jira ya narke ya sha. Ka tabbata dan kawai yarinya ta je wajen mijin da zai aure ta a cikin gidan nan ne ranka ya ɓaci haka, ko kuwa ɓacin ran maganar Hajiya ce ta shafe ta, ko akwai wani abin da a ƙasa wanda ya dace na sani tun da wuri ko zan iya magance shi? Ba ya faɗa bayan ya tsaya yana kallon Yusuf. Yusuf ya ɗago yana kallon Ba a hankali don yanayin da ciwon kan ya kama masa har da ido, ya ce, abin da ta yanke ai na san dole zan yi biyayya, babu wani abun a ƙasa. Ba ya sake zuba masa ido, sai kuma ya girgiza kai a tausashe ce, ko menene ya dace ka kula, ka san me yake kai ka wannan maƙurar, ban taɓa ganin ka a haka ba, baka iya fushi haka ba, son. Murmushi ya ƙaƙaro yana sake duban Ba a hankali. A hankali ya furta, insha Allah. Daga nan Ba ya juya ya fice don sam ya ƙi bashi damar su yi firar nan. Sai dai abin da ke can cikin zuciyarsa na neman lalata farin cikin da yake ciki na fitar da suka yi da matarsa, domin tun da ya shige ya zauna yana zayyane mata abin da yake faruwa, ya so bata haƙuri da bakin cewar ba daga shi ba ne hukuncin zaɓa wa Yusuf macen auren ta fari, kuma ta kwantar da hankalinta, insha Allah ya san Hajiya za ta zaɓa masa mace wacce ta dace. Sai ta hana shi yin wannan, ta nuna masa to meye a ciki dan Hajiya ta zaɓar masa mace, ko shi ba ta tunanin idan zai bijire, domin faɗan da suke yi ba yana nufin baya son Hajiya ba. Yusuf na son Hajiya fiye da tunanin Bawa, dan saɓanin da suke samu kuwa ba shine zai kusar da soyayyar da yake yi mata ba. Irin wannan halayya nata da suka ƙara siye zuciyarsa suka saka ya zamo baya iya daina son ta da ƙaunarta ne. A yanzu ma ta gwada masa shi ya san ita ɗin mai kara ce, mai haƙuri ce, mai biyayya ce, sai ga wani gagarumin abu da ke iya rikita musu lissafi na neman kutso musu. Ya Allah, ka ƙaryata abin da nake zargi, domin idan har haka ne ban san yaya zan iya kawar da kai ina kallo Malik ya shiga wani halin ba. Haka kuma ba zan so na yi wa 'yar mutane dole ba. Ita ɗin amana ce a wajena, a bar a tausaya mata ce. Ita ma 'ya ce, tana da nata zaɓin kuma tana da nata ra'ayi. Ya Rab, ko menene ka daidaita min cikin salama.
Da wannan ya je ɗakin ma ya zauna saman kujera yana jiran dawowarta. Ba na nufin ɗakin Yusuf ma ta nufi na Sarauda da sauri don yanayin da ta fice tana kuka sai da ya mugun ɗaga mata hankali. A lokacin da ma ke ƙoƙarin shigewa bedroom ɗinsu ne ta ji muryar Salima na faɗin, me yasa duk abin da ya shafi yayanmu ke mugun ɗaga miki hankali? Wani lokacin sai in ga abin bai kai yayi irin haka ki ringa kukan nan ba. Sai na ga kin yi kuka kamar zaki mutu. Shin a nan menene abin kuka haka Rauda? Haba Rauda, ta yiwu fa kin same shi ne a lokacin da yake cikin ɓacin rai, shi yasa abin ya sauka a kanki. Ba wai dan ya tsane ki ba. Rauda, ya za a yi ya tsane ki kuma fi sabilillahi? Ga mamakin ma duk irin abin da ke faruwa tana jira ta ji wata maganar ne daban, sai ta ji muryar Rauda a sanye sosai tana faɗin, Salima, kin tabbata bai tsane ni ba? Ita ma Salimar sai ta gaza gane komai, kawai ta yi sororo tana kallon Raudar har ta ajiye wayar ta, ta miƙe ta nufi bayi don ganin Salima ta ƙi bata amsa, ranta sai ya ringa sosuwa. Haka kawai ta ringa jin ɓacin rai kala-kala a cikin zuciyarta da tarin jin haushin Abdallah. Ko saurin me yake mata da zai sa a mata aure yanzu yanzu? Ita fa auren ne kansa take ganin bata wani shirya ba. Ta bar wa Abdul wa yake nufi? Lallai ma san baya tunanin shi kam. A hankali ma ta juya ta nufi ɗakin ta, jikinta a mugun sanyaye. Tana shiga ta ga Ba zaune, da sauri ta ƙarasa inda yake, ta zauna dab da shi tana kamo hannayensa ta ce, na shiga uku. Ka san tare muka san su ko? Tun yaushe suka san juna? Na shiga uku ba. Kar dai, kar dai. To amma kuma in har akwai wani abin tsakanin su, ai da an sani ko? Ai ba za su ƙyale har a saka aurenta ba. Wayyo Allah na, fushin nan na Yusuf ba banza ba, ni kan ba banza ba. Baya ya sauke ajiyar zuciya a nutse ce, na yi iyayi na, ya nuna min ba komai. Ban san wani iri ba ne Yusuf. Please ki tambayi yarki cikin hikima idan akwai wani abun su faɗa mana. Tun wuri dan bana son a zo a haɗa min tunani. A yanzu ba lallai ne na iya bari wani abin ya rikita masa lissafi ba, sai in ya fi ƙarfi na. Mata dafe kai cike da zulumi. Ƙarshe dai daren nan wani iri suka kwana don kowa da tarin tunanin ya kwanta, har kiraye-kirayen sallah asubahi ta saka kowa ya kama gabansa don gaisar da Ubangiji. Kamar yadda ta saba zuwa gaishe da ma tun da duhu-duhu. Hakan ne kuma yau ma ta je ta duka gabanta ma ta gaishe ta. Har za ta miƙe ma ta saka ta Ta koma ta zauna. Sai da ma ta gama abin da take yi ta fuskance ta da yanayin kula sosai ta ce, "Baby, yau ma zan sake yi maki tambayar da na maki sau uku a baya. Dan ina son amsa ta ƙarshe, domin haƙƙin hakan a wuyana yake. Ki faɗa min, kina son Abdallah sosai? Za ki iya yin rayuwar aure da shi?" Rauda ta lumshe idanuwanta da suka yi mata nauyi, a hankali ta gyaɗa kanta, muryarta a raunar sosai ta furta, "Eh ma." Ma ta tsira mata ido, haka kawai take ji a ranta abin da take faɗa ba gaskiyar abin da take son faɗa ba ne. Sosai take son tambayar ta da gaske ba komai tsakaninta da wani bayan Abdallah, amma ta gaza, don haka ta sauke ajiyar zuciya a sanye ta ce, "Allah ya tabbatar mana da alkhairi, daga yau mai gyara za ta zo a fara gyara min 'yata insha Allah. Je ki huta, kafin a jima zan kiraye ki mu shiga cikin kicin mu fara girkin Larabawa." Miƙewa ta yi tsaye tana jin idanuwanta sun ciko da ƙwalla. Ta juya ta fice, ma kuwa ta raka ta da kallo tamkar ta ce, "Ke, zo nan. Ƙarya kike mun, faɗa min gaskiya." Sai dai ta gaza, bata san yaya za ta hau yarinyar da faɗa ba. Ba za ta iya ba. Tana ƙaunarta, tana jin tausayinta sosai a rayuwa. Kasancewar korido ne kafin a fito falo ƙarami sannan a nufi wani korido ɗin a tafi ɗakin Salima ya sa take tafe a hankali har ta zo dab da fita daga korido ɗin ta ja da ƙarfi, ƙirjinta na mahaukacin dokawa. A hankali ta sada kanta daga kallon tsararren rawanin da ke zagaye da ni'imtacciyar fuskarsa, jikinsa ɗauke da manyan tufafi na dakarun sarakai, sarakai masu aji, sarakai masu 'ya'yan banki. Suturarsu kaɗai abin girgiza zuciya ce, balle idan Allah ya halicce su da izza da kwarjini. Kallon su na haddasa danshi a ido da bugawar zuciya ko da baka so. Girmama su ya zame maka dole saboda Allah ne ya ba su ba wani ba. Kanta ta sada yake kallo kafin ya bi 'yan yatsunta da ke ɗauke da jan lalle da kallo. A hankali ya furta, "Rauda." Gabanta ya sake faɗuwa, ta ɗago dubanta a ranar ta saka cikin nasa idanuwan. Idanuwansa ya janye kaɗan daga cikin nata, ƙasa ya furta, "Yayi kyau." Jikinta ta ji ya fara rawa, tsigar jikinta na tashi, gumi na son wanke mata fuska. Da saurinta ta sada kanta don ba za ta iya duban idanuwansa ba. Sai dai bata tsira ba, domin dukar da kanta da ta yi ba shine ya raba ta da shi ba, har sai da ta ji aman muryarsa wannan karan dab da ita ya sake furta, "Rauda." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta faɗa a hankali sama.
Ga wani sabo nan mai taken So da Shaƙuwa. Littafi ne mai ban al'ajabi da ban tausayi da ban mamaki. Ya zo da sabon lissafi mai ɗauke tunanin mai saurare. So da Shaƙuwa littafi ne da ya ginu akan soyayya. Ta kasance a wani yanayi na larura mai tsanani wanda hakan ya hana ta iya soyayya da kowa. Me yake damunta? Ya za a shawo lamarin? Mutum ɗaya ne kaɗai aljanunta suka yarda ta yi soyayya da shi, amma ba su yarda ta yi soyayya da kowa ba. Duk wanda ya kusanci soyayya da ita yakan rasa ransa. Mutum ɗaya ne ya nasara, shin wane ne? Me ya zo da shi? Yaya soyayyar tasa take? So da Shaƙuwa. Mu haɗu da mu da ku a wannan littafi mai ƙayatarwa, wato So da Shaƙuwa. Littafi ne da ya sami gini mai ƙarfi daga shahararriyar marubuciyar nan taku, Mrs. Suleiman Zainab Falalu. Kar ku bari a baku labarin wannan littafin.
Daga taskar Makaranci.
So da Shaƙuwa.